Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Et mes chers frères et sœurs de ce noble groupe, je salue tous les membres du groupe et vos familles respectives. Et insha Allahu zan ɗan yi tsokaci a game da wannan babban al'amari da ya faru a cikin ƙasarmu ta Nijar. Duk da yake yau ban jin daɗi sosai, mura tana damuna. To, amma dai za a yi ƙoƙari a ɗan daddafa haka nan, a san abin da aka ɗan kawo na haske a game da wannan al'amari da suke nan ga faruwa a Nijar. To, alhamdulillahi, godiya ta tabbata ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya nuna mu wannan lokaci na cewa gwamnatinmu sun ɗauki wannan mataki ƙwarara na ganin cewa wannan runduna ta sojoji na Amurka sun kwashe komatsansu sun bar mu ƙasarmu. Kamar yadda ne ta kiraye-kiraye a can baya, ne ta kiraye-kiraye, ne ta gwada damuwa ta a game da wannan mutane, waɗannan annamimai da suke nan a cikin ƙasarmu. To, alhamdulillahi, gwamnati sun kai ga ɗaukan mataki. Ina gode ma wannan gwamnati ta CNSP, ka kama mini tun daga Général de Brigade Abdourahamane Tiani, shugaban ƙasa, kuma hallo da Premier Ministre Muhammad Ali Lamine Zeine. Allah ya saka musu da alkhairi da wannan jan ƙoƙari da suka yi, da wannan mazakuta da suka yi, suka ɗauki wannan mataki ƙwarara. Ina jinjina ma duka mambur na CNSP, dukansu kafkinsu, Allah ya saka musu da alkhairi. To, yanzu mun ɗauki wannan mataki, yanzu menene zai biyo gaba? Wannan shine kuma tsokacin da zan yi a game da shi. Alhamdulillahi, wannan kenan yanzu cewa na runduna ta Amurka sun huta sun bar Nijar, matakin da aka ɗauka ya yi. Wannan shine mataki da ya dace dama a ɗauka. Ba yau ba daman ni kira-kiran da nake na a ɗauki mataki, to an ɗauki mataki. Me zai biyo baya? In kuna tuni tun can baya na muku magana, na ce muku daga lokacin da aka ce musu za a kore su, za su fara mu sharri, za su fara cewa ai muna nan muna hulɗa da waɗansu ƙasashe waɗanda su a gare su suna gani waɗannan ƙasashe ne waɗanda suke ba ƙasashe ba ne na neman zaman lahiya, ƙasashe ne na tada zamana tsaye, kamar su Iran, kamar su Rasha. Da Iran da Rasha ƙasashe ne masu cin gashin kansu, ƙasashe ne wanda ba wani wanda ya isa musu mulkin mallaka. To, Amurka ta tsani irin waɗannan ƙasashe, ta fi son ƙasashe waɗanda suke yarda a zo kawai a musu mulkin mallaka, kuma babu abin da za su faɗa. Haka Amurka take so. To, kun gani, daman na ce muku a can baya ai sun taɓa zargin Nijar cewa Nijar zamanin da ake yaƙi na Iraq, suka ce ai Saddam Hussein ai a Nijar yake, Nijar take bashi uranium, da wannan uranium kin da yake saya a Nijar da shi ne yake yunƙuri ya yi makami na nukiliya. Suka yi ƙarerake iri-iri a wancan lokaci. Wanda yake shi ne secrétaire à la défense na Amurka, Colin Powell. Colin Powell ya zo Majalisar Ɗinkin Duniya, ya ɗauko garin hulawa a cikin leda, ya nuna ma mutane ce, kun ga wannan, da shi ne suke nema su yi wannan, preuve ce, preuve ce na nuna muku cewa ga wannan da shi ne suke nema su yi bomb nuclear. Da wannan ƙaryar ya ƙulla, suka yi convaincre kin Amurkawa, aka tafi aka afka ma Iraq, aka kai ma Saddam hari bisa kan ƙarya. To, kun gani? To, yanda suke kenan matakan dama irin ababen da suke yi, sun iya sharri, su yi sharri ba wani abu ba ne, su yi ƙarya ba wani abu ba ne. To, daga baya kuma shi da kanshi Colin Powell kin kafin ya mutu, ya huto ya yi confesse, ya huto ya ce wallahi ya regrette kin wannan abin da ya yi, wannan ƙaryar da suka zo suka ma Amurkawa. To, tun daga wannan lokaci Amurka a yanzu ba su yarda da gwamnatinsu ba a bisa kan irin waɗannan ababe da suke yi a ƙasashen waje na zuwa A kai ma waɗansu ƙasashe hari a bisa kan ƙarya. Za su zo su ƙirƙiro ƙarya iri-iri, su zo su ce ai kaza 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 ne. To kun ga wannan abin sun fara shi tuni da Nijar. Sun fara cewa Nijar tana alaƙa da ƙasashe waɗanda suka sa a cikin ƙasashe na ta'addanci ko ƙasashe waɗanda suke tada zamna tsaye, su ne kamar Rasha da Iran. Sun ɗauki waɗansu ƙasashe ne waɗanda kamar masu tada zamna tsaye. Kun ji yanzu sun fara cewa a Nijar tana yunƙurin ta saida ma a ɓoye, wai Nijar wai a ɓoye take nema ta saida ma Iran uranium saboda Iran ta je ta yi bomb. Kun sha abin da ƙaryar da suka fara kenan. Kuma ku har yanzu Nijar ai wannan kamfani wanda yake huddo uranium a hannun Faranshi yake kenan. In sun ce haka, Faranshi ita ce take saida ma Iran wannan uranium kin, tunda Orano a hannun Faranshi take ba a hannun Nijar take ba. Kamfani ne na Faranshi, har yanzu su ne suke hudda uranium na Nijar kafin a yanke alaka in ya so wannan uranium kin ya dawo a hannun mallaki na Nijar, wanda inda a mallakin Nijar yake a lokacin nan sai su ce a ai Nijar ita take saida ma Iran wannan uranium. Kun gani ƙaryar da suka fara, sharrin da suka fara mu kenan. To amma wannan sharrin da wannan ƙaryar da suke yi ba za ta yi tasiri ba. Menene matakin da ya kamata mu ɗauka? Shine mu kasance tsintsiya maɗarminki ɗaya. A yanzu ne 'yan Nijar ya kamata mu ƙara haɗa kanmu, kamar yadda na gaya muku gwagwarmaya ba ta ƙare ba. Yanzu ne aka fara gwagwarmaya. Kun ga wannan yarjejeniya ma na su kawo sojojinsu a ƙasar mu, kamar yadda na gaya muku yarjejeniya ce wadda fa 'yan ƙasar Amurkan kansu ba su san ba da sojojinsu suna nan sai a gashi da suna 2017, shine 2017, a lokacin da aka kashe waɗansu sojawa guda huɗu a nan wajen Tillabéri a can Tongo-Tongo. Wannan sojojin guda huɗu da aka kashe shine tona asirin har ma Amurka suka san akwai wata runduna ta drone wadda take a nan Nijar, har akwai sojojin Amurka da suke nan a nan ƙasar Nijar. Amurka ma ba su sani ba, Amurka kansu ba su sani ba. Kuma Congrès Américain bai yi vote kin wannan sojoji suka tafi can. Kamar yadda bayanin da wanda yake kakakin gwamnati na CNSP ya yi magana, kawai wata note ce, wata 'yan letter ce aka turo aka ce ga sojoji nan za mu turo za su zo, kamar dai gidansu ne kawai, kuma ga inda suke so, territoire kin da suke so za su kafta. Ba za su biya ba tax, kayansu in za su shigo ba za a diba ba, ba za a san da me suke shigowa ba, ba za a san da me suke huta ba. To ai kun san ai akwai hatsari a ciki. Kamar yadda na gaya muku, suna zawa da ababe da yawa, suna zawa da kaya na laboratoire waɗanda suke zawa suke research cikin su, waɗanda suke zawa suke yunkuri su yi da bombe bactériologique ko kuma abin ne ya waɗansu virus ne dai da suke nema su samu su yi étudier kinsu. To ba za su yi su ba a ƙasashen su, sai interdit a nan ga Amurka. Akwai wata technique da ake cewa gain of function, to c'est interdit ici aux États-Unis. To amma sai su je waɗansu ƙasashe, a can suke yin waɗannan ababe. Kenan in wani malati ma zai yaɗu wajen sakamakon a lokacin da suke yunkurin yin waɗannan abubuwa aka samu wata fuite daga laboratoire kin, to wannan ƙasar ita ce wannan abin zai shafa, ba ƙasar Amurka ba. To shi yasa ba za su yi shi ba a Amurka, sai su je waɗansu ƙasashe can, sai su je su yi waɗannan experience kin. To Allah kaɗai ya san abin da ke cikin wannan rundunar tasu, base militaire kin. Shi yasa ba su bari a shiga. Shi yasa kuma hallo in kayan su za su shigo da su Nijar, ba za su bari ba a bincike su a ga me suka shigo da shi, a ga me za su huta da shi. Kawai suna da green light, suna da favor, duk inda suke so sai su shiga da kayan su, ba wanda zai diba. Kuma a game da wannan zaman nasu babu wani abin da za su biya ƙasar Nijar. Nijar ita ce za ta biya komi, a saman wuyan Nijar yake. Asara a saman Nijar take, amma waye zai ci gajiyar abin? Su za su ci, su sace ƙasar, su yi espionage a bisa kan ƙasar mu, su yi duk abin da suke so a bisa kan ƙasar mu. To kun gani babu wata riba da za mu ci. Ga 'yan ta'adda nan suna yawo, suna da drone, suna da wani ne, amma ba su taɓa kashe 'yan ta'adda da drone kinsu. Kun gani? To wannan alaƙa ce wadda ba ta da wani mahimmanci, kuma ba za ta ƙara Nijar ba, ba inda za ta ƙara mu, ta ga kusa ko ta ga nesa. To don haka tahiyar su shine shi alheri, tahiyar wannan mutanen shine mafi alkhairi, tunda a can da Nijar gwamnatin da suka shuɗa Ba mu da incin kanmu, Nijar ba ta da incin kai. Kowa ya ga dama zai shigo Nijar ya yi abin da ya ga dama ya huta. Babu control, ba mu san abin da zai shigo, ba mu san abin da zai huta ba. To wannan shine, na ji daɗin wannan mataki da CNSP suka ɗauka. Ina jinjina ma Général de Brigade Abdulrahman Tchiani, shugaban ƙasa, Allah saka mishi da alkhairi da wannan mataki da ya ɗauka. Ina jinjina ma Premier Minister Lamine Zeine a game da wannan yunkuri da suka ɗauka. Allah saka musu da alkhairi, Allah ya ƙarfafa gwiwarsu, kuma mu kuma 'yan Nijar mu taya su addu'a. Wannan wata ne na azumi, duka malamanmu ku tashi cikin masallatai ku ci gaba da yin alkunutu, Allah kare ƙasarmu daga sharrin wa'annan mutane. Allah ya sa mu rabu da wa'annan mutane lahiya. Ku tashi da addu'a, saboda makircin da za su mumu yanzu ba na kaɗan ba ne. Yanzu za su yi komi su ga sun lalata duka, sun duk wani abin da za su kasi destabilization ƙasar mu za su yi shi. Kenan ku tashi malamai ga addu'a. Duka 'yan Nijar ku tashi ga addu'a cikin wannan wata na azumi. Don haka wannan shine abin da ke gaban mu a yanzu. Ko kowace muka ɗauko ba ƙarama ba, to kenan mu tashi ga addu'a. Allah kuma zai ba mu nasara insha Allahu. Ba abin da za su mu in dai muka tashi ga addu'a, to Allah zai ba mu nasara, Allah zai ba mu galaba a game da su. Ku diba ku gani renin da suka mumu ha. Wai suka taso delegation guda, wai suka zo Niger. Sans pour autant que su ma Niger notifier ki ga sunan za su zo ko kaza, a ba su autorisation, a ba su permission. Wai kuma dan sun rena mu, wai suke nema su ga Abdurrahman Tchiani. Abdurrahman Tchiani ai sai dai Biden. Eh, shine sa'an shi, shine president ko. To ko su kin ma inda sun yi ladabin, inda da ladabin suka yi, suna respecte kin mu, sun ɗauke mu akan ƙasa mai incin kanta, babu damuwa, ana iya a gansu. To amma sai suka rena mu, yanda suka rena wancan gwamnati da ta huce ta Muhammadu Isu, yanda note ce aka turo mishi kawai shikenan, aka turo mishi note aka ce ga sojojin mu za mu turo, kuma ga hilin da suke so za su je su ajiye sojojinsu, babu dalar da za su biya, ba su biyan tax, ba su biyan komi. A nan Amurka za ka ɗauko yan sojoji ka baka biyan tax, baka biyan waye, ko ka ɗauko wani abu ka shigo musu cikin ƙasar, immigration ba su diba ka ba, suka gani in babu wani abu da ka kawo musu cikin ƙasa. Hatta da kilishi in ka zo da shi, tunda ana sai da kilishi a nan, za a maka watsi da shi. Amma mu dan an rena mu, an ɗauke mu kawai dabbobi, an ɗauke mu waɗanda ba su san ciwon kansu ba, an ɗauke mu kawai baƙaƙe wanda har yanzu esclave ne. To haka nasara yake ganin mu, wannan renin wayan haka suke mu. To ina jinjina ma wannan gwamnati ta CNSP. Babu wata ƙasa da za ta yarda a zo a kawo mata sojoji a dankame mata ba da santa ba, kuma wannan sojojin ba wani amfani da suke ma ƙasar. To dan me za su zamna? Dan me za su zamna cikin ƙasar? A 1960, wannan 62, 63, an samu wata crisis da ake ce ma the missile crisis, wata crisis ta missile da aka yi a nan. Lokacin nan Amurka ta je ta sa waɗansu da missile da sauransu, ta yi positionné zuwa ga ƙasar Rasha ta cikin ruwa, ta kai su Turki, ƙasar Turki ta kai su. To da Rasha suka gano wannan makircin da Amurka suke yi don su zo su nemi su kai musu hari, su ma Rasha sai suka tura missilekinsu zuwa ga Cuba, suka tura ma Fidel Castro, suka ajiye missilekinsu a can Cuba, suka so su tura missilekinsu. Missilekin suna cikin ruwa, suna kan hanya za su tafi Cuba. American suka yi detecte su. Da suka yi detecte, maza maza a lokacin nan John F. Kennedy shine presidentin Amurka, aka shiga cikin crisis. Duniya tana gak da za a yi, za a gwabza, za a yi nuclear war, za a yi wannan une guerre nucléaire entre la Russie et puis les États-Unis. Ana nan Allah ya taimaka ba a yi wannan yaƙi ba, aka samu mahuta. A lokacin nan Rasha ta ce ma Amurka, maza maza ku ɗauki missilekin ku da kuka ajiye a Turki, mun gansu, mu ma za mu ɗauki wanda muka tura Cuba. Haka aka yi aka samu aka zamana lahiya. To su ba su so a musu wannan, amma sai su riƙa ɗauka suna kaiwa ƙasashen da ba su san ciwon kansu ba, ƙasashen da ba su da inci, su ne ake kawo musu sojoji a dankame musu kuma su yi shiru su zamna. Tunda an kawo muku sojoji an dankame muku, ko kuna da sojojin ku kenan, ce qui veut dire que vous n'avez aucune indépendance, vous n'êtes pas un pays souverain. To kenan wannan shine, tunda su ba su san haka nan, to dami za su zo su suka cikin ƙasashen mu su ajiye, kuma ba su respecting kin mu, ba su ganin kimar mu, sun ɗauke mu ƙasashe ne waɗanda har yanzu mu bayu ne, abin da suka ga dama shi za su yi. To abin da suka saba yi da wancan gwamnatin, wannan gwamnatin ta CNSP ba irin gwamnatin wanda suka huce ba ne. Wannan gwamnati ce ta incin kai, gwamnati ce ta 'yan ƙasa, waɗanda 'yan ƙasan ma na Nijar yanzu kansu ya waye, ba irin 'yan Nijar kin jiya ba ne. To don haka gaskiya ina gode ma wannan gwamnati ta CNSP, ina jinjina musu, Allah saka muku da alkhairi, kuma Allah ƙarfafi gwiwarku, Allah kare ku daga sharrin masu sharri, Allah ya hudda ƙasar mu daga cikin wannan ƙalubale. Ina jinjina ma Général de Brigade Abdulrahman Tchiani, shugaban ƙasa, da Premier Minister Lamine Zeine, wanda daman ba yau ba Lamine Zeine ba inda bai gwada ba wannan inquiétude shi a game da irin waɗannan ababe. To alhamdulillahi yau sun ɗauki mataki. To mun gode ma Allah da Allah gwada mu wannan lokaci. Allah sa mu dace. Kenan insha Allahu za mu bibiyi al'amuran duk abin da yake faruwa a nan, kuma insha Allahu za mu fito mu riƙa muku bayani. Yanzu za su zo da maganganu iri-iri, ai sun fara shi daman duka irin waɗannan ababe. Information mu inda muke samun su matabbata ta kirki, mun san inda muke samun su a nan kin. Duk abin da ke faruwa a nan muna bibiya a nan Amurka. Département d'État yanzu duka za su kawo abubuwa su sa abin da ya faru a Nijar, za mu bibiya, kuma daga baya za mu huto mu baku update abubuwan da suke faruwa insha Allah. To Allah sa mu dace. Assalamu alaikum, a sha ruwa lahiya.